Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. A yau dai muna ɗauke da sabon shirinmu ne inda za mu bi ra'ayoyin masoya domin mu ji idan soja ya mari budurwarka, za ka iya ramawa? Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wannan tasha tamu mai suna Hausa Top Online TV. Mun gode. Idan soja ya mari budurwarka, za ka iya ramawa?
Kai, gaskiya da wahala. Amma zan iya Allah ya isa.
Ba za ka iya ramawa ba kenan.
Gaskiya ba zan iya ramawa ba. Allah ya san ma sai dai a zuciya.
To me yasa ba za ka iya ramawa ba?
To kai, aka ce soja. Ke kin san me ake nufi da soja? Soja kuma wani ma'aikaci ne na wannan wanda idan har ka taɓa shi, in ka ce ka rama, to hukuma za ta ɗau wannan a kanka, ko kuma ya dake ka, ya daki aikin banza. Gaskiya dai a ra'ayina, gaskiya ba zan iya ramawa ba. Ko Allah ya isa zan yi, sai dai in yi a zuciya.
Yanzu idan soja ya mari budurwarka, za ka iya ramawa?
Idan
soja ya mari budurwarka, za ka iya ramawa?
Eh, a bisa haƙƙin yadda nake ganin Allah ya bani amanarta, ba wani abu da zai zo ya gindaya wanda zan samu kuskuren a ce an bani amanar abu ni na ci amanarsa. Sakamakon iyayenta sun ɗauke ni ɗa, ni ma iyayena sun ɗauke ta ƴa. Allah ya bani amana, to ba wani abu da zai gindaya wanda za a ci zarafinta. Sai bakin gwargwadon inda ƙarfina ya ƙare da inda nake gani duk inda zan bi a neman mun right ɗina shine abin da nake gani zan iya fitar da procedure ɗin da zan nemi 'yanci na.
Za ka rama kenan?
Eh, haƙiƙa zan iya ramawa ko da zan rasa numfashina.
Yanzu idan soja ya mari budurwarka, za ka iya ramawa?
Ƙwarai da gaske.
Ko me yasa ka ce haka?
Saboda ina ƙaunarta.
Amma baka tsoron cewa shi hukuma ne?
A to ai shi sai ka abu da farko ma da zan fara tambaya akan wani dalili ya mare ta. Shi ai soja ba a cikin gari yake aikinsa ba, aikinsa a daji yake. Sai abu ya yi tsanani yake yi, kuma idan shi ma ya komo gida ai macen ce yake dealing ɗinsa.
To amma yanzu misali kai ba za ka tsorata cewa shi hukuma ba ne ba, kuma ba zai iya maka wani abu wanda kai ma daga baya ka fuskanci wani hukuncin?
Matuƙar ina da gaskiya kuma ita ma akan gaskiya take, ba ta yadda zan ji tsoronsa.
Yanzu idan soja ya mari budurwarka, za ka iya ramawa?
Eh mana.
Ko me yasa ka faɗa haka?
Saboda so rayuwa ne, in babu so ba rayuwa, shine dalili.
Amma baka la'akari cewa shi hukuma ne?
Ai shi so ba ruwan shi da wata hukuma.
Na?
So ba ruwan shi da wata hukuma.
Wato idan na fahimce ka, za ka iya ma sadaukar da rayuwarka akan soyayyar taka.
Yes, haka ne, it's true.
Yanzu kenan za ka iya rama marin?
Zan iya.
Yanzu idan soja ya mari budurwarka, za ka iya ramawa?
A bai kamata in mare shi ba ai. Magana ta hankali, sai in tambaye shi menene dalilin da ya sa ya mare ta. Shine dalili. Idan na ji dalilin reason ɗin nasa mai ƙarfi ne, to zan iya haƙura. Idan kuma reason nasa ba mai ƙarfi ba ne ba, sai in ɗauke shi zuwa wajen masu hukuma don su hukunta shi, su yi mar doka daidai da abin da ya aikata.
Yanzu idan soja ya mari budurwarka, za ka iya ramawa?
Eh, wannan tambayar da kika yi min, maganar gaskiya ba zan iya ramawa ba.
Ko me yasa?
Abin da ya sa, wanda ya fi ƙarfinka ai ya fi ƙarfinka. Shi yana amfani da ƙarfin iko na hukunci, kai kuma baka da wannan ƙarfin ikon.
Yanzu idan soja ya mari budurwarka, za ka iya ramawa?
Eh, me zai hana idan ba ta da wani laifi? Kin san komai akan doka ake yin sa. Haka kawai ba za a mari budurwa ba, ko ba haka ba? Ba tare da ta yi wani laifi ba.
Yanzu idan soja ya mari budurwarka, za ka iya ramawa?
Ai to gaskiya ba lallai na iya ramawa gaskiya.
Ko me yasa?
Eh to, saboda gaskiya ina tunanin cewar yana da wani matsayin da cewar ba lallai ni in iya marinsa ba.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.